أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda kuke gani, ga wata sabuwar kwamfuta a gabana mai suna Toshiba Satellite R630. Wannan kwamfuta, kamar yadda kuke kallon ta, karama ce, 13 inches, kuma ba ta da wani nauyi, ga ta nan fale-fale. So amma tana da aiki sosai da sosai. Tana da RAM 4 GB, tana da hard disk 320, processor ta kuma 2.50 GHz. Tana da speed kuma sosai da sosai. Sannan kuma kwamfuta ce ta zamani kamar yadda kuke gani, ga ta nan, ba ta da nauyi. Sannan kuma muna sake muku albishir da cewa duk wanda zai sai wannan kwamfuta, za mu iya ɗaura masa Maktabatu Shamila. Maktaba Shamila library, wannan software ce ta addinin Musulunci wanda za ku iya samun littattafai daban-daban wanda kuke so. Akwai ɓangaren tafsiri, akwai ɓangaren hadisi, akwai ɓangaren fikihu, akwai ɓangaren sira, akwai ɓangaren lugha da sauransu. So abun ba a cewa komai, sai dai abin da kake buƙata kawai da aka yi searching kuma za ka same shi. Wannan albishir ne wa ɗaliban ilimi. Sannan kuma mutane da suke bukatan karatuttukan malamai irin su wannan Isa Ali Ibrahim Pantami, Malam Jafar da Dr. Sani, su Malam Tijjani Guruntum, su Dr. Mansur Sokoto da sauransu, duk dai wannan malamai da kuke so za a iya sa muku a cikin wannan kwamfuta mai albarka. So duk wanda yake bukatan wannan kwamfuta zai iya tuntuɓar mu akan wannan lamba da yake kan wannan screen kamar haka.